Watan 2.
Duk ba kwa ɗaukar salary.
Watan 2, akramakallah.
Da yanzu a sakatariya muka yi wannan tambayan, da yanzu ka ji amsa. Honorable, yau watan nawa? Yauwa honorable, yauwa watan 2 24, 2027 ne ba? 6 ne ko? Masha Allah. Za mu amsa tambayoyinmu sai mu ci gaba da karatunmu. Na'am.
Akramakallah, mai tambaya na farko yana tambaya ne akan addu'o'i da ake bayarwa bayan sallah. In an gama, malam zai ce hasbunallahu kaza, li ilafi kaza, kul huwallahu kaza. Shin akwai nassi ne? Dan malamai suna damun su akan abin da suke yi kwanan nan, wai suna buƙatar nassosi wanda za su kare kansu.
Addinin Musulunci addini ne mai sauki kuma mai daɗi. Malami idan ya yi sallama, ya juyo ya ce wa mamunsa, ku karanta ƙul huwallahu 11 ga mamatanmu, Allah ya gafarta musu. Ku yi la haula 11, Allah ya ɗauke mana masifu. Ku karanta hasbunallahu 11, Allah ya tsare mu da mugayen mutane. Ko ba shi ba ne addu'a bayan sallah?
Shine akramakallah.
Liman ya juyo ya faɗa. Ya inganta ko bai inganta ba?
Na'am.
Ya inganta, ya inganta. Ina fata ana ganewa. A babi amma ta tazkira. A babin tazkira, wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar domin tunatarwa na amfanan mummunai, haka Allah ya faɗa. To a babi na tunatarwa, liman sai ya juyo kan mamunsa ya ce musu salati 10 ga Annabi Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai wani ya ce hakan ba daidai ba ne, ya saba wa addini. Bai saba wa addini ba, ina fata an gane, bai saba ba. Abin da limamin yake faɗa duka ya yi muwafaka da sunnar Annabi Muhammad. Illa abin da za a samu a nan shine shi Annabi bai juyo ya ce ku yi kaza ba, kuma bai juyo ya ce ku yi kaza ba bai zama dalili ga waɗanda suke yin kaza ɗin kuma ya zamanto
kaza
an samu illa. Ina fata an gane. Misali, yanzu ba muna tafsiri ba?
Na'am.
Ga aran ma a gefe na, in na ce bismillah zai fara jan baki, haka ne? Ya ja aya in fassara. To Annabi bai taba yin haka ba.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallama. Ya zauna a masallaci, balle su ga su kyamara, bai taba yi ba. A ja masa baki shi ya fassara, bai taba yi ba. Amma yanzu muna yi ko ba ma yi?
Muna yi.
Muna yi. To ya saba addini kenan? Bai saba ba. Me yasa bai saba ba? Saboda abin yana da kyau, yana da amfani. Musulunci na karɓan duk abu mai amfani domin musulmai su amfana da ita. Ina fata an gane. Da ya saba musulunci, yin mu din da mun saba Annabi. To kamar haka ne, dan limami ya juyo ya ce a karanta la haula 11, hasbunallahu 11, a karanta kul huwallahu 11 ga mamatanmu, bai ce liman din fa, bai ce ku karanta mun ba fa. A'a, la haula 11, Allah ya ba marasa lafiyan mu lafiya. Kul huwallahu 11, Allah ya gafarta wa musulmai maza da mata. Ba haka ake yi ba?
Na'am.
To me laifin limamin? Ya yi amfani ne a babi ta tazkira, ya tunatar da musulmai. In ba dan hakan ba, wani ba zai samu ma ya yi addu'ar ba. Ana ganewa?
Na'am.
In ba ta nan ba, wani baya samun ya yi addu'ar ma. Ana salamu alaikum tashi zai yi tafi. To addu'a bayan sallah abu ne wanda aka so wa musulmai. Daga cikin addu'o'i yake na bayan sallah, idan mutum ya dubi al'azkar zai samu addu'o'in da manzon Allah ya suna da yawa. La tu'addu wa la tuksa, ba zai irgu ba, ba zai kididdigu ba. Daga cikin addu'o'in da manzon Allah ya koyar ma, in ka ce ka tsaya a nan ba za ka yi sauran ba, ana sallama ba kai saka tashi ba. Misali, ana sallama, Annabi zai ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Zai ce Allahu wala na'budu illa iyya. Ina fata an gane.
Mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima manata wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd.
Na'am.
Sannan Annabi a bayan sallarsa ya koyar, shi ma yana yi, zai ce: "Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika." Hatta yana gaya wa sahabbai kada wannan addu'an ya wuce ku a bayan sallanku. Ya koyar da Sayyida Fatima, ya koyar mata da "Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, aslih li sha'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata ayn." Ko ne bayan sallah kada ki yadda ki bari wannan ki ringa yi. Sannan ya koyar wa Hashim bin Tariq al-Ashja'i as-sahabi, ya koyar masa da "Allahumma ighfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni." Hatta wani balarabin ƙauye da ya zo ya musulunta, Annabi ya koya masa wannan addu'an: "Allahumma ighfirli warhamni wahdini wa'afini warzuqni." Sai mutumin ya ce, "To ya Rasulullah, babu wani?" Annabi ya ce, "Wannan addu'an, fa inna haula tajma'u laka dunyaka wa akhiratuka." Wannan addu'an zai tattara maka duk alkhairin duniyanka da lahiranka. Idan ka ce "Allahumma ghfirli", ya Allah gafarta min, warhamni, kai min rahama, wahdini, ka shiryar da ni, wa'afini, ka bani lafiya, warzuqni, ka azurta ni. Yace, "To me kake nema? An gafarta ma zunubanka, an sanya ka cikin rahamar Allah, an baka lafiya, an baka arziki, me kake nema bayan wannan?" To addu'o'i, azkarai suna da yawa. Annabi ya koyar da "La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." Kowane bayan sallar ka zaka iya karanta su 10. Ina fata an gane.
Na'am.
Ya karantar abubuwa da yawa fa, Falaki da Nasi kafa uku uku, Ayatul Kursiyu, ina fata an gane, Lakad ja'akum, Li'ilafi, duk Annabi ya koyar.
Na'am.
Addu'o'in suna da yawa wanda Annabi ya koyar bayan sallah a ringa yin su.
Na'am.
To amma sai malamai suka takaita abin da zai zama ruksa ga al'umman nan. Sai aka ce to bayan tasbih da tahmid da tahlil, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar ɗin nan, zaka ce subhanallah, subhanallah so 33, walhamdulillah so 33, wala ilaha illallah Allahu akbar so 33. Wannan kowane musulmi an so masa bayan sallah ya ringa yi.
Na'am.
Man sabbaha fi kulli duburi salatin 33, wa hamida Allah 33, wa kabbara Allah 33, fatilka 99, thumma qala tamamul mi'a, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Idan ka faɗi wannan tasbih subhanallah 33, shine carbi kenan ba?
Na'am.
Ba carbi gashi nan ba?
Na'am.
Idan ka ce subhanallah, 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 in ka zo nan 33, walhamdulillah 33, wala ilaha illallah Allahu akbar 33.
Na'am.
In ka da 33 33, uku din zai baka fatilka 99, 99 zai baka. Sun maƙala tamamul mi'a, cikaton na ɗarin, sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idan ka faɗi haka, kamar yanzu mahaifiyarka ta haife ka, zunubanka gaba ɗaya za a goge maka su.
Alhamdulillah.
Amma akwai zunubin da kuma ba za a goge ba.
To.
Wanda ka zage shi, ka ci namansa, kai masa kazafi, kai masa sharri, wanda ka ci dukiyarsa ka ki biya. To ire-iren waɗannan zaluncin, amma zunubi tsakaninka da Allah, Allah zai gafarta. Ina fata an gane. Kaga ana samu ne a bayan sallah wannan. Duk kuma abin da malamai suke faɗi bayan sallah, ayi kaza, ayi kaza, duk in ka dubi littattafai daga Qur'ani da hadisai zaka samu dalili. Ina fata an gane.
Na'am.
Kadda musulmai waɗansu su raba musu kansu, musulmai su samu haɗin kai a ƙarƙashin wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kada dan liman ya juyo ya ce a karanta kul huwallahu sha ɗaɗɗaya, sai ka ce kai, wannan Annabi bai yi ba, ni ba zan yi ba, sai ka tashi ka fita wuf. Wannan baka fahimci Annabi ba har yanzu. Annabi bai yi ba baya zama dalili. Ya hana, ina fata an gane, ya hana shine dalili.
Na'am.
Yanzu misali, tafsirin da muka ce muna yi ɗin nan, a aje benci haka, wani ya ja maka baki ka fassara, Annabi bai taba yi ba, amma gashi duk muna yi. Kaga ko dan bai saba ba ne ai muke yi, da ya saba fa. To kamar haka ne addu'a bayan sallah, liman ya juyo ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku karanta kaza, bai saba a addini ba, ko Annabi bai ba, abin bai saba a addini ba. Ina fata an gane. Babu lafazi da Annabi ya ce kada ku yi haka. Ina fata an gane. Shi yasa duk abin da Annabi bai hana ba kuma abin yana da kyau, musulmai suna da daman su yi shi kuma Allah ya ba su lada. Ina fata an gane.
Na'am.
Allah baya haɗa musulmai a waje ɗaya akan ɓata, sai dai akan shirya. Ina fata ana ganewa.
To wannan ba sai mun tsawaita wannan tambayar ba. Mai fahimta ina ga zai fahimci me ake nufi.
Na'am.
Na'am.
Na mai tambaya biyu na biyu, akarmakallahu, mutum ne ya zo sallah, bayan gama sallar isha an shiga tarawih, to raka biyu da ake yi kafin a sallama za a ɗauki shi a matsayin farilla. Mutum wai shi ma so yake ya samu jam'i, sai ya cika biyu.
No, no, no. No.
Ya inganta?
No, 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 no.
Na'am, bayan an gama isha.
La yajuz.
Na'am, akarmakallahu.
Ba zai yi ba ai.
Na'am.
Shi ana sanya liman ne, annabi ya ce innama ju'ila al-imam li yutamma bihi. Ana sanya liman ne don ai koyi da shi. To limami shi niyansa tarawih ne, innamal a'malu kuma binniyat. Liman niyansa tarawih ne. Kai kuma farilla ka zo ka jona tarawih, bayan an yi sallama raka'a biyun nan sai ka tashi ka ce bari ka kawo nafilanka, bari ka kawo nafilan da ya rage maka raka'a biyun, sai ka samu isha, baka samu ba. An fahimci karatun?
Na'am.
Masu jonawa nafila farilla bai yi ba. Mai nafila in yana yin nafilarsa, mai farilla ba zai bi shi ba kwata kwata, ba zai yi ba ne. Ba zai yi ba, ko ka bi baka da sallah. An fahimci karatun ko?
Na'am, akarmakallahu.
Dan kaga wasu suna yin sallan tarawi, sai ka zo ka jona musu, kai mai farilla kana son kai sallar isha, ka zo ka jona musu. Bayan su sun yi sallamar su sun tashi, sai kuma kai ka tashi ka ce bari ka kawo nafilan ka raka'a biyun, ka samu isha? Ba ka samu isha ba. Asuna?
Na'am.
Yawwa.
Na'am.
Mu shiga karatu mu, akramakallah, a gurguje.
Akwai tambaya ɗaya, akarmakallahu.
Akwai guda ɗaya mai muhimmanci ne?
Eh, to mutumin ya kai kwana 3, akarmakallahu.
To muna ji.
Mutumin Najeriya ne ya tafi Ghana, akarmakallahu.
Na'am.
Musulmi ne, sai aka ɗauke shi aiki a kamfanin arna. To azumin da yake yi din yana damunsa, ba zai iya kaiwa ba wani lokaci ba. To kuma su arnan suka ce ko ya bar azuminsa ko ya bar aiki, wanne zai yi, akarmakallahu?
Subhanallah.
Na'am.
Ku a tunanin ku wanne zai ɗauka?
Akarmakallahu.
A bari mu barwa masu saurari, me zai ɗauka dan Allah? Eh, Malam Abdullahi, me kace? Yawwa, na zata ka ce ɗauke aikin ne ai. Musulmi dama abin da Allah halicce shi dan addini ne, ba dan aiki ba ne. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine mai azurtawa. In ba wannan aikin, ai Allah zai iya bashi wani aiki. Haka ne? Dama Allah ya halicce shi ba dan wannan aikin ba ne, dan bauta ne. Eh, zai iya barin wannan aikin.
Ya hakura da aikin?
Ya haƙura da aiki tuntuni ma kai.
Na magana.
Ramadan wasa ne?
Wasa ba ne.
Ramadan ai ba wasa ba ne, tuntuni zai bar aiki. Ai ina ganin ba wai aiki ba fa. Misali a ce kai ne shugaban kasa a Ghana. Inda akwai imani a ranka, sai aka ce za ka bar azumin watan Ramadana ko ka bar shugabancin, to gwara ka bar shugabancin akan da ka bar azumin watan Ramadana. Balle aikin da za baka dala 1,000, dala 2,000, wanda a cikin wata ɗaya za ka iya kashewa. Ramadan ɗin nan guda ɗaya in ka sha Ramadan fa da gangan, guda ɗaya in ka sha da gangan fa, za ka yanta baiwa ko bawa, sannan kuma za ka yi azumin wata 2 a jere, kuma za ka biya ɗayan, kuma ko da shekara kai kana biya ba zai kai maimakon ɗayan nan ƙarfi a gurin Allah ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kowa an kiyasce masa Ramadan nasa. Duk baligi kafin ya mutu, Ramadan kaza ne a kanka. Amma kai rashin lafiya a ciki, dama ya shiga cikin kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman Ma'duda.
ma'dudat.
Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. In kai rashin lafiya ko tafiya, to wannan baka da matsala, amma haka kawai dan wani aiki ba zai kabar azumi ba. Ina fata an gane.
Na'am, akramakallah.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين. وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فإنه غفور رحيم.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya mai albarka yana gaya mana, wa kazalika fattanna ba'dahum bi ba'din, kamar haka ne muka jarrabi sashin su da sashi. Ma'ana tsakanin musulmai talakawa da kafiran Qurayshawa waɗanda suka kasance masu kuɗi. Liyakulu, domin sashin ya ce wa sashi, a haulayi manna Allahu alaihim min bainina. A tsakaninsu su suke cewa yanzu wane ne ashe waɗannan su ne waɗanda Allah ya yi musu ni'ima, ya yi musu baiwa a tsakaninmu? Kafirai masu kuɗi suke cewa mummunai talakawa, a haulayi, shin yanzu waɗannan talakawan ne mannallahu alaihim min bainina, Allah ya yi musu baiwa na samun imani a tsakaninmu, mu muna da kuɗi amma su suna da imani? Allah ya ce, alaysa Allahu bi a'lama bi shakirin, shin ba Allah ba ne masani akan wane ne yake gode masa akan ni'iman da ya masa? Su an ba su ni'imar kuɗi, su kuma talakawa an ba su ni'imar imani. Ina fata an gane. Wai za ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina. Alayhi salatu wassalamu, Allah yana gaya masa, wai za ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina, idan waɗanda suka yi imani da ayoyinmu idan suka zo maka, ma'ana talakawan musulmai waɗanda muka baka umarni a ayan da ta gabata a baya, wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha, talakawan da suna zaune da kai muka ce kar ka kore su ya Rasulullah, ka zauna tare da su masu zikiri safe da yamman nan. Waɗannan talakawan ya Rasulallah, wai za ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina, su ne waɗanda suka yi imani da ayoyin Allah. Ina fata an gane. Idan suka zo maka, fa kul, ka ce da su, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Kataba rabbukum, Allah ya wajabtawa, ala nafsihi ar-rahma. Ina fata an gane. Kataba ala nafsihi ar-rahma, Allah ya wajabtawa kansa dan ya muku rahama. Allah ba zai azabtar da waɗanda suka yi imani da ayoyinsa ba. Ina fata an gane. Shine ma'anan kataba rabbukum ala nafsihi rahama. Allah ya wajabtawa kansa ya yi muku rahama, domin duk wanda ya bi addinin Allah daidai, rahamar Allah tana tare da shi. Kuma duk musulmi dama a matsayinsa na musulmi sai ya yi kuskure wata rana, haka ne?
Na'am.
To daga nan sai Allah ta'ala ya ce, annahu man amila minkum su'an, duk wanda daga cikinku ya aikata wani aikin da ya zamanto mummuna, bi jahalatin, a cikin ganganci, a rashin sani, shine jahala din. Ina fata an gane. Wanda ya wani aiki a cikin rashin sani, ya saba wa Allah, summa taba min badihi, sannan ya tuba bayan wannan aikin da ya na ganganci, wa aslaha, ya inganta ayyukansa na gaba, fa innahu aw fa annahu ghafurur rahim, lalle Allah ta'ala ya kasance mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Waɗannan ayoyi akwai bayanai a ƙarƙashin su kamar haka. Ayoyin Allah suna da yawa, ina fata an gane. Rahamar Allah na da yawa, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa, inna rahmatallahi karibun Minal muhsinina.
من المحسنين.
Allah rahamarsa wato makusanci ne ga waɗanda suke kyautata ibada. A nan Allah ta'ala ya ce ya wajabta wa kansa yi wa waɗanda suka yi imani rahama. Ina fata an gane. A gabar kuma, fakul salamun alaikum, idan waɗanda suka yi imani suka zo wajenka ya Rasulullah, ka ce salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. A wannan gabar akwai tunatarwa kamar haka. Misali, ɓangaren sallama, in ka je wajen mutane za ka iya ce musu salamun alaikum, ya inganta. A maimakon ka sa alif da lamun ɗin ka ce assalamu alaikum, to za ka iya kayyade wannan abin, za ka ce salamun alaikum, su kuma za su iya amsa maka da wa alaikas salam aw wa alaikumus salam. Ina fata an gane. Domin wannan kalmar sallama ɗin daga Allah ne direct, shi kuma ya inganta, shi yasa Allah ya gaya wa Annabi Muhammad.
Allahu akbar.
Wai za ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina, waɗanda suke da imani da ayoyinmu idan suka zo gare ka, fa kul, ka ce da su salamun alaikum, Amincin Allah ya tabbata a gare ku.
Allahu akbar.
Shi yasa in za a shiga aljanna ma Allah zai aje Mala'iku a kowace ƙofa daga cikin aljanna, idan mutanen da za su shiga aljanna, in muka zo mu ɗin kenan, ko ba mu ba ne? Idan muka zo shiga aljanna, mala'iku za su ce mana menene? Salamun alaikum bima Sabartum.
sabartum.
Kaga salamun, salamun qawlan min rabbir rahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala ali Yasin, salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, salamun hiya hatta matla alfajr, salamun. To wannan kalmar salamun din, ko musulman idan suka taru haka, ƴan uwanka musulmai, kamar yadda aka ba da umarni aka ce wa takra'u salam ala man arafta wa man lam ta'rif, kayi wa waɗanda ka sani da wanda baka san su ba, in dai musulmai ne, in ka gansu ka ce musu assalamu alaikum. To a maimakon lamun da alif din zaka iya cirewa ka ce salamun alaikum. Ya inganta, ina fata an gane. Kamar yadda kafiri in ya zo ya ce maka assalamu alaikum a matsayinsa na kafiri, kai musulmi ba za ka amsa masa da wa alaikum salam ba, sai dai ka ce masa wa alaikas sam. Ina fata an gane. Shi yasa alaihi salatu wassalam a cikin hadisi yake cewa, iza yake ce mana a cikin hadisi, idan ahlul kitab suka zo wajenku waɗanda ba addinin ku ɗaya ba, idan suka ce muku assalamu alaikum, kulu wa alaikum, sai ku ce musu wa alaikum. Kaga akwai bambanci tsakanin kristan da kuma kafiri mutlaki. Kristan su ne ahlul kitab, ina fata an gane. Iza sallama alaikum ahlul kitab faqulu wa alaikum. To waɗanda ba ahlul kitab ba, kafiri mutlaki, idan ya ce maka assalamu alaikum, kai kuma musulmi ne, me zaka ce masa? Wa alaikas salam. Kamar ba yahude da makamancinsu, ina fata an gane. To assalamu alaikum dai, assalam ismun min asma'illah.
Allahu akbar.
Suna ne daga cikin sunayen Allah, aminci ya tabbata a gare idan mutum ya zo ya ce maka assalamu alaikum, ma'anansa shine amincin Allah ya tabbata a gare ku, domin ba kai kaɗai ba ne. Shi yasa aka hana faɗin assalamu alaika, ba a faɗawa mutum ɗaya sai ga Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu in kana son ka gaisa da mutum, kai masa sallama, zaka iya ce masa menene? Assalamu alaikum. Me yasa? Akwai mala'iku 10 tare da shi. Kowane ɗan adam yana da mala'ika 10. Shi yasa a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ji kunyan mala'ikun da suke tare da ku. Wani mutum yana fitsari akan hanya, sai Annabi ya rufe idonsa ya wuce. A gaba sai ya tarar da wani mutum a irin a kulbi. An gane kulbi ko?
Na'am.
Yawwa, kele da Kanuri kenan.
Na'am.
Yana wankansa a wannan wajen a tube, sai Annabi ya ce bai dace ba. Me yasa musulmi a ce ya tube zigidir yana wanka a waje, ba wajen da ya katange shi? Annabi ya ce ba kyau.
Allahu akbar.
Saboda me? Yanzu masu shiga swimming pool, musulman da suke shiga swimming pool zigidir, duk sabawa addini ne, ina fata an gane. In ma kayi a gidanka ne, in ma hotel ka shiga kana yi, duk shirme ne, ka sabawa koyarwar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko a gidanka in ba da daddare ba, in dai ba cikin bayan gida ba, da ranar Allah a fili ba a so musulmi ya tube. Annabi ya ce ku ji kunyan waɗanda suke tare da ku, mala'ikun Annabi yake nufi.
Allahu akbar.
Mala'ikun nan ba sa rabuwa da ku sai a waje guda uku. A yayin da kuka cire kayanku, mala'ikun za su gudu su bar ku. To shi yasa alaihi salatu wassalam ya ce tunda a bayan gida kuke rabuwa da su, a wajen jima'i da iyalanku kuke rabuwa da su, to me yasa musulmi kuma zai sabawa wannan kunyan da mala'iku suke nuna muku, ku kuma sai ku tube a gabansu da rana?
Allahu akbar.
Ina fata ana ganewa. Shi yasa mutum alaihi salatu wassalam ya ce to in mutum guda nawa ne in ka tarar da su, in ne musulmai ne, sai ka ce musu assalamu alaikum. Dan me yasa? Mala'iku na tare da su. In mutum ɗaya ne, assalamu alaikum. Dan me yasa? Mala'iku na tare da shi. Amma wanda ya kasance shi kadai ya wajaba a ce masa assalamu alaika ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaika ya habiballah. Assalamu alaika ya nurallah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Assalamu alaika, assalamu alaika. Zaka iya gaya wa Annabi haka, kuma shi ya cancanta a gaya masa, ina fata an gane. Amma ɗan uwanka in zaka yi masa sallama ka ce masa assalamu alaikum, ina fata ana ganewa.
Na'am.
To kalmar salamun alaikum shi ma za ka iya amfani da shi akan mutane jama'a da yawa. Ka shigo wajensu za ka ce salamun alaikum.
Daidai ne, ina fata an gane.
Na'am.
Kawai alif da lamun ɗin ka cire, amma wasu malamai suka ce ai ana amfani da shi ne a waɗanda ya zamanto suka kasance kamar mutumin da ba su wuce 10 ba, amma maganan ba sawab ba ne, ina fata an gane.
Na'am.
Ko mutum nawa ne zaka iya amfani da shi, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya manzon Allah: "Fakul salamun alaikum, kataba rabbukum ala nafsihi rahma annahu man amila minkum su'an bi jahalatin thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim." Wannan a maganan kuma gaban da, ina fata an gane, man amila minkum su'an, duk wanda ya aikata wani abu mummuna, ana nufin zunubi ne.
Na'am.
Musulmi dama yana tare da zunubi. Kullu bunu adam khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabuna. Kowane ɗan adam yakan iya yin kuskure, amma kuskure waɗanda suka yi idan kuma za su tuba, waɗannan su ne mafiya alkhairi a gurin Allah.
Na'am.
In kai kuskure ka tuba, ina fata an gane.
Na'am.
Dama kuskure ana yin sa ne bi jahala, da ganganci ko kuma a cikin jahilci, a rashin sani. Sun mataba min badihi, wanda ya tuba bayan kuskurensa, wa aslaha, ya inganta aikinsa, fa annahu ghafurur rahim, lalle Allah ta'ala mai yawan gafara ne, mai yawan karɓar, mai yawan rahama ne. To a nan tuba ya zamanto mana wajibi mu musulmai.
Na'am.
A idan ka kakan iya kallon abin da ba daidai ba, a hannunka zaka iya damkan abin da ba shi ba, a kafanka zaka iya zuwa wajen da ba shi ba. Wallahi mu tashi mu tuba. Shi yasa alayhi salatu wassalam ya ce kada ku gaji da tuba. Inna Allah yakbalu taubatal abdi, Allah yana karɓan tuban bawansa malam yugargir, matuƙar gargara, ma'ana ransa bai zo magokoronsa ba. In kana raye, ma'ana in ka zo mutuwa, in ka ce na tuba, tubanka bai yi ba.
Kala na Fir'auna kenan.
Eh, ya zama tuban bera kenan ai. Kamar yadda Fir'auna da aka ce ya tuba, ya tuba, ya ƙi, da ya ga wahala, ya ga ruwa zai haɗiya, zai haɗe shi, zai mutu a cikin ruwan, sai ya ce: "Kala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina." Na yi imani da abin da banu Isra'ila suke bautawa, ni ma musulmi ne. Sai Allah ya ce masa: "Al'ana." A ka'ida kuma ya zama musulmi. Banu Isra'ila a wannan lokacin Allah suke bautawa, ina fata an gane. Amma me yasa ba karɓi tuban Fir'auna ba? Ya zo mutuwa ne ya tuban. Allah ya ce: "Al'ana, a yanzu ne, wa kada asaita, hakika kana cikin sabon Allah, wa kunta minal mufsidina, ka kasance daga cikin masu barna a doron kasa. Fal yawma, a yau, nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya." Nunajjika, za mu kuɓutar da ranka, bi badanika, a jikinka.
Allahu akbar.
Za a zare ran a jikinka, a raba ka da gangan jikinka, kai ranka din zai tafi wuta, gangan jikin naka mu batta, litakuna liman khalfaka aya, dan ka zama aya ga waɗanda za su zo a bayanka.
Allahu akbar.
Duk mai taurin kai, duk mai mulkin da yake yin zalunci, duk wanda yana ɗagawa, yana nuna wa mutane isa, wanda yana gani yana runduna da yawa, kamar mutanen Amerika da sauransu, suna yi wa musulmai barazana a duniya. Duk barazanan da suke wa musulmai, Allah yana kallon su ne, ya yi musu menene? Jinkiri. Ina fata an gane. Allah ba zai bari American ko wata kasa ta gama da musulman duniya ba. Addinin da ake na addinin Allah ne. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ta'ala a can ma yake gaya wa sahabbai cewa kada su razana da waɗannan firgici ko kuma tsoratarwa na kafirai. Al yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni. Kada ku ji tsoron su, ku ji tsorona, domin mutuwa ɗaya ne, wanda yake America da wanda yake Najeriya, duka in lokacin mutuwan sai zai mutu.
Na'am.
Babu wanda dan kuɗinsa za a jinkirta masa, babu wanda dan iliminsa za a jinkirta masa, babu wanda dan saboda shakiyancinsa za a jinkirta masa. Kuma mutuwan nan in aka yi ɗaya ba za a yi na biyu ba. Ina fata ana ganewa. To don haka wayanda suke wa musulmai barazana da kuma musulmai marasa kirki waɗanda suka goyi bayansu, addinin Allah ne ya sa aka ƙi mu, ai ba wani abu ba ne. Ina fata an gane.
Na'am.
Menene abin ƙin mu? Ai mu ma ƴan adam ne. Yadda ɗan Amerika yake da ido biyu, haka kake da shi. Yadda yake da ƙwaƙwalwa tsaftataccen da zai gane abu, haka kake ma kai ma kake da shi. Yadda yake cin abinci, abincin ku kala ɗaya ne da shi. Yadda yake shan iskan duniya na Allah ne, haka kai ma kake shakan iskan duniya na Allah ne.
Ina fata an gane, ba wani abin da 'yan America suke da shi wanda za su yi wa musuluncin Allah barazana. Musuluncin nan na Allah ne. Allah ya ce inna dina inda Allahil Islam. Ba su kimu ba, dan addinin Allah suka kimu. Ina fata an gane. To don haka kada ka yadda da cewa wai wani zai maka barazana akan addinin Allah kuma zai ci nasara akan addinin Allah. Babu, zai mutu ya tafi, wani ya daura shi ma ya mutu ya tafi. Ina fata an gane. A haka musulunci Allah ta'ala ya ce zai mamaye ko ina a duniya. Allah ta'ala ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu Ala ad-din kulli wa kafa billahi shahida.
ala dini.
A can ya ce walau karihal mushrikun. Tuba, Allah ta'ala yana gaya mana duk wanda ya tuba dan kansa ne, duk wanda ya tuba dan kansa ne, kuma ba wanda ya san me kai, kai ka san me kai. Akwai wanda ya san me kai? Babu. Kai ka san me kai na kuskurenka a yau ko wanda kai a jiya, ba wanda ya sani sai kai, sai Allah. To a yayin da ka tuba, Allah zai karɓi tubanka. Allah ta'ala a cikin hadisul kudusi ya ce, yabna Adam, law balag zunubuka anana sama'i summa astaghfartani gafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Da zunubinka za su taba sassakin sama saboda girmansa da tsayinsa, in ka ce na tuba, kai istighfari, Allah zai yafe maka. Ina fata an gane.
Na'am.
Amma yawanci mutane ba sa tuba yanzu.
Allahu akbar.
Kawai in suka yi laifi shikenan. Wani ma in yana yin laifi sai ya ci gaba da laifin, shedan yana masa wasa da hankalinsa: a kar ka tuba yanzu, gobe ma ka sake yi, yanzu kai yaro ne ai, sai ka girma ka tuba mana, shekaru har yanzu ai akwai ai. Shedan yana ma wasa, yana ma wasuwasi. Sai ka ji mutum akan da kuskurensa na jiya ya gyara yau, sai ka ga yau ya ɗaura akan kuskuren kuma ya ci gaba da kuskure.
Sosai.
Haka a 'yan kasuwa za ka samu babu abin da shi shaɗan ya zayyana masa, shirinsa akan azumi ne. Ya za a yi azumi ya zo ya cuci musulmai 'yan uwansa? Wake ya ƙara kuɗi, shinkafa ya ƙara kuɗi. Haka masu kankara da suka shirya masifan su sab, sai Allah ya kawo sanyi. Ai sun shirya masifa ai ba kaɗan ba ba, har wasu sun gama lissafinsu, kankara ɗaya za su yar 400, sai Allah ya sa gashi sanyi ake a garin. Ina ruwan Allah to?
Alhamdulillah.
Kuma kun san wani abu mamaki? Duk jihohin da ka sani a arewa ba inda ake wannan sanyi mai daɗin irin Borno.
Allahu akbar.
To haka in kun shirya, Allah ma a shirye yake.
Gaskiya.
Kuma in ba wahalalle ba ma, waye zai shirya wa azumi masifa akan musulmai ƴan uwanka? Kake son ka ci riban da da baka samu ba a lokacin da ake son ka sawwaka wa al'umma, a lokacin da ake son al'umma su ci ribar ka, ka ribanci addininka, a lokacin kai kuma kake sa kanka a jeji. To haka fa musulmanmu waɗanda suka zamanto marasa kirki suke yi, shaɗan ne yake musu wasa. To ku tuba, lokacin tuba bai wuce ba. Macen da take wa kishiyarta asiri ta tuba, lokacin tuba bai wuce ba. Ina fata an gane.
Na'am.
Makwabta da ba sa shiri su tuba, su yi shiri a tsakaninsu, lokacin tuba bai wuce ba. Allah yana son masu tuba da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ce mana, Allah ne ya faɗa, ya ce kul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kada ku yanke ƙaunar ku daga rahmar Allah, kamar yadda wasu wata karuwa take cewa ni da aljanna ka ai ni bai bai ne ai. To ya ke karuwa, ya ke bagi, kada ki faɗi haka. Ke da aljanna har yanzu akwai aljanna yana tare da ke matuƙar kin tuba. Ina fata an gane. Ki tuba, ki cewa Allah ya yafe ki, kin bar abin da kike yi, Allah a wajensa ya yafe miki ba komai ba ne.
Na'am.
Ya yafe wa waɗanda ma suka fi ki laifi da yawa. Allah me zai da yafiyan ba dan ku yayi ba? Shi yasa alaihi salatu wassalamu yake ce mana lil jannati samaniyatu abwab. Aljanna tana da kofofi guda takwas, sab'atun mughallakatun, kofofi guda bakwai a cikin takwas ɗin duk a rufe suke. Wa babun minha maftuhun, akwai ƙofa ɗaya buɗaɗɗiya litauba, dan tuba. Yau makalaka samawati wal arda, tunda Allah ya halicci samai da kasai kofan a buɗe take a sama, kofan karɓan tuba.
Dan haka kada ka gaji. Shi yasa Sayyidina Abdullahi ibn Abbas yake cewa Annabi ya ce, "Annadimu yantaziru min Allah rahma." Wanda yake yin nadama akan abubuwan da ya na kusakuransa, wannan yana jiran rahamar Allah ne. Wal mu'jibu, wanda an gaya masa ya tuba yaki tuba, ya ɗauki girman kai, yantazirul makta, wannan mai jiran azabar Allah ne. Wa alamu, ku fa sani fa cewa anna kulla amilin, duk wani wanda yake yin wani aiki, yastaqdimu ala amalihi, zai gabata ne akan aikinsa. In baka tuba ba yau akan kusakuranka, gobe ma ka sake yin zunubi, gobe ka san zaka mutu ko ba zaka mutu ba. To wanda yake yi laifi, ba mamaki akan laifinsa zai mutu. Shi yasa aka ce yastaqdimu ala amalihi. Kowa akan aikinsa ne yake gabata, saboda mutuwa ba za ka san lokacin da zai zo ba. Wala yakhruju min ad-dunya, ba zai fita ba mutum a nan duniya, hatta yara husna amalihi wa su'a amalihi, sai an nuna masa munanan ayyukansa da kyawawan ayyukansa. Wa innamal a'malu bi khawatimiha, aiki kuma abin da ka cika da shi, da shi za lura. Ina fata an gane, da aiki mai kyau ka cika ka bar duniyan nan, ko da mummunan aiki ka bar duniyan nan, shine abun lura. Wallailu wan nahara, dare da rana da muke gani, matiyatani, kamar raƙuma ne Allah ya ba mu su. Annabi yayi mana habaici irin na Larabci irin nasa, ya ce wallailu wan nahara matiyatani fa ahsinu sayra alaihima ila al-akhirah. Dare da rana kamar raƙuma ne Allah ya baku, ku hau kansu ku yi kyakkyawar tafiya zuwa ga lahira.
Na'am.
Yanzu ba muna rana ba, an jima dare ne. To Allah ya ba mu su a matsayin kamar raƙuma ne, mu hau mu yi kyakkyawan tafiya zuwa inda za mu tafi. Ai kowa yanzu hanyar lahira ya kama. Haka ne ko ba haka ba? Ka zo duniya temporary ne.
Na'am.
Shi yasa kar ka yadda maka cewa wani dan cirani. Kowa dan cirani ne a duniyan nan. Asunuwa? Yawwa, kowa dan cirani ne. Cin ranin ka zo, menene ranin naka? Ai ad-dunya mazra'atul akhirah. Duniya inda ake yin shukan da za a girba ranar kiyama ne.
Na'am.
To a nan kake yin aikin da za ka ɗan yi aure, ka haifi yara, ka ɗan ci abincinka, ka ɗan hau motanka in Allah ya azurta ka kenan, in babu shi ka ɗan hau kekenka. Gaya ba a koro yaro ba ya me ba shi min gidim ne. To waje ne wanda zamansa zama ne na wucin gadi. Ina fata an gane. Waɗanda da suke a duniya, waɗanda suka yi shekaru da yawa a duniya, idan suka ga al'umman nan an rubuta musu shekaru 60, 70, 100, suke cewa inda su ne aka ba su wannan shekarun, ko gini ba za su yi ba duniya.
Na'am.
Kawai wani ba yake cewa inda ni su lokacin ana ba su shekaru 400, mai ƙaramin shekara shine za a ba shi shekaru 300. Suka ga shekarunmu mu baya wuce 100, 120, 70, 80, suka ce kai, da mu ne ko gini ba za mu yi ba. Kawai za mu je gindin bishiya ne mu zauna har mu gama rayuwarmu.
Na'am.
Ka duba da yadda suke gudun duniya, amma yau ba mutanenmu, ban ci ba, ban sha ba, ban gina ba. Abuja honorable yana da gida, ni kuma ba da gida, ba zai yi ba. Chairman yana da gida a Abuja, ni commissioner kuma ba da gida, ba zai yi ba. Abuja ma sai ai gasan Dubai kuma. A Dubai yana da gida, eh, yana da shago a Dubai, eh, to ni me nake jira? Bari ni ma in sata in kai. Ana yi gasan Dubai, in an gama sai a koma American. Yana da a New York, yana da gida fa, yana gida a New York, eh. A wannan ai yana da, ba ma gida ba fa, yana da estate a New York. Estate, eh, nawa ne estate din nasa zai kawo? Biliyan 3 ne. Biliyan 3 a dola kenan, eh. To ni yaya zan yi in samu biliyan 8? Haka ana ta wasa da hankalin mutane, shaidan yana ta rudar da mutane. Ina fata ana ganewa. Shekarun kuma kaɗan ne. Babu wanda zai gina gida, dukkan gidan ya yi shekaru 60 a cikin gidan. To yana da shekara nawa ya gina gidan kenan? Shine abin da zaka duba. Yana da shekaru nawa? Ai shi lissafi ne kuma yayi. Yana da shekaru nawa ya gina gidan? Sai dai gado aka bar masa. Amma gida ka gama gina shi, kai shekaru 60 a raye a ciki, zaudiya. To wannan duniyar namu ba wani waje ba ne wanda wai za mu fantama mu yi abin da muka gada kamar ba za mu tafi ba. A'a, muke tunawa da fa mu fa temporary muke zama a nan duniya. Asalin gidan kowa yana lahira.
Gaskiya.
Mata'ul hayati duniya qalil ne, rayuwar duniya kankanwar waje ne. Ina fata an gane. Walal akhiratu khairun laka min ad-dunya.
Walal akhiratu khairun wa abqa. Can ne inda zaka wanzu ka zauna dindindin abadan kana can. Haya mata'ul hayati duniya, rayuwar duniyar nan gaba ɗaya. Allah ta'ala yake cewa wadrib lahum masalal hayati dunya kama in anzalnahu minas sama fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tazruhu riya wa kana Allahu ala kulli shay'in Muqtadira.
muqtadiran.
Wa mal hayatud dunya Illa mata'ul gurur.
illa mata'ul ghurur.
Allah ta'ala ya ce wa ma hadhihi alhayatad dunya illa lahawun wa la'ib wa inna daral akhirata lahiya alhayawanu law kanu Ya'lamuna.
ya'lamun.
Inda kun sani, zaban lahira za ku yi. Wanda ya je baka ga baya zuwa ba, ba zai zo ba, ya tafi kenan har abada. Ina fata an gane. Wanda bai zo ba kuma ba zai zo ba, wanda ya zo kuma zai tafi. Tasha ne ai nan duniya. Wanda ya je tasha, in ma a cikin biyu dai ɗaya yayi, in ma zuwa yayi, in ma tafiya zai yi. Haka ne? To kamar haka ne duniya. Wanda ya zo a tasha an haife shi kenan, wanda zai tafi ya hau zai tafi kenan. Shi yasa alayhi salatu wassalam ya ce wallaili wan nahara, dare da rana da kuke gani nan yanzu rana ne, an jima dare, kullum abin da kuke gani kenan ko? Yace matiyata ne, to kamar raƙuma ne Allah ya baku. Fa ahsinu sayra alaihima ila al-akhirah, ku hau ku yi ta tafiya, kyakkyawar tafiya zuwa lahira. Wahzaru taswifa, idan kun yi laifi kar ku yi jinkiri, ku tuba. Ina fata an gane. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Allah yana son masu tuba wanda za su tsarkaka daga tuba, daga zunubansu. Ina fata an gane. Zunubi kar ka kwanta da shi. Sai na Bakar Siddiq ya ce duk wanda ya kwana da zunubi shi ya so, saboda an baka hanyar tuba. Sahabin da yake tare da shi ya ce masa, ya Bakar, ya za mu yi? Sai na Bakar ya ce ai in ka je kwanciya a yininka, ai za ka je ka kwanta dai akan mashimfiɗanka ko?
Na'am.
To in ka je kan shimfiɗar ka kwanciya, sai ka yi tunani daga safe bayan sallar asubahi zuwa yanzu da na zo na kwanta kan shimfiɗar nan tawa, mene na alkhairi, sannan ko mene wanda ba daidai ba. Kai da kanka za ka yi wa kanka hisabi, kuma za ka gane inda yau ka mutu a wanne za ta da kai. To in ka ga laifinka ne yawa sai ka tuba, in kuma zunuban naka kaɗan ne, aikinka na alkhairi ne ya fi yawa, sai gobe ka ce kai, gobe zan ƙara akan alkhairin nan. Ina fata an gane. Wannan shine sai na Bakar ya ce mai hankali kenan a duniya, wanda ya san duniya kenan, wanda yake gane al'amarin duniya kenan.
Na'am.
Amma ba za ka tuna da zunubinka ba, buril za ka aikata, buril kai ne ƙarya, kai ne ƙage, kai ne sharri, kai ne ɓata mutane, ka je anguwa anguwa ka ga sirrin mutane ka zo ka faɗa wasu, kai ne wanda ba ka son zaman lafiya, kai ne mai tada fitina, kai ne wanda kake addu'ar mugunta, ka daga hannuka, ya Allah kuma muna zurbaro dai ya Allah. Ba akwai masu yin addu'ar mugunta ba? Eh, Allah ka sa farin jinin sa ya zama babu, Allah ka raba shi da Allah. Akwai masu mugunta, addu'ar mugunta. To me ribar ka duniyan ma, kai da wanda kake wa addu'ar muguntan duk kwana nawa za ku yi? Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha fala budda min yawmin tasiru ila al-kabri, fa kaifa takhafu al-fakra? Me yasa zaka ji tsoron talauci? Dan Allah ya ba wani, kai talaka ne. Me yasa zaka ji tsoron talauci? Wallahi kar ka ji tsoron talauci matuƙar akwai imani a ranka. Imaninka ya fi kuɗi, ya fi arziki. Nawa suke da arzikin ba su da imani? Kai Allah ya ka mai arzikin imani, har kana kwaɗayin arzikin duniya bayan na imanin naka? Fa kaifa takhafu al-faqra wallahu razikun, alhalin Allah ne yake azurtawa. Wa kad yarzuqul atyara, Allah yana azurta tsuntsaye ma, wal huta fil bahri, kifayen da suke cikin kogi ma Allah yana azurta su, bai bar su da yunwa ba, bai bar su da ishirwa ba. Kai in ka dogara da Allah, tawakkal ala Rahman, in ka dogara da Allah, in kunta akilan, in kai mai hankali ne, wa yatika bil arzak, ai arziki zai zo maka min haisu la tadri, ta inda baka zato. Ina fata an gane. To ƴan uwa su tuba a wannan gaban. Annahu man amila minkum su'an bi jahalatin thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa innahu ghafurur rahim. Na'am, wa kadhalika.
وكذلك نفصل الآيات ولعل وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين.
Allah ta'ala ya ce wa kazalika, kamar haka ne, nufassilul ayati, muke rarrabe ayoyinmu. Ina fata an gane.
Na'am.
Dan me yasa ya ce ayoyinmu bayan ayansa ne? Kamar yadda rannan muka gaya muku, Allah yana magana da nunul azama.
Na'am.
Yawanci Allah zai dangana kansa da jama'a, zai ce muna yi, nahnu khalaqnakum, mu ne muka halicce ku. Nahnu, Allah yana magana da inna nahnu nuhil mauta, inna khalaqnal insana. Haka Allah yana magana da nunun. Allah wajen saukar da ayoyin ma zai ce inna anzalnahu. Ina fata an gane.
Na'am.
Inna lanansuru rusulana, yana magana da irin nunul azama. To wannan wa kazalika nufassilul ayati, mu muke rarrabe ayoyinmu, shi yake yi kenan. Ina fata an gane.
Na'am.
Walitastabina sabilul mujrimin, dan tafarkin waɗanda suka zamanto mujrimai ya bayyana a gare ku. Mujrimai, idan aka ce mujrim shine mai sabo kenan da Larabci. Mujrimi shine wanda ya kasance baya tuba. To idan ana karanta ayoyin Allah tsakanin mummunai da mujrimai, a nan ne ake rarrabe ayoyin. Wa kazalika nufassilul ayati, ba dan komai ba, walitastabina sabilul mujrimin, dan ya bayyana a gare ku hanyar waɗanda suke sabon Allah.
Na'am.
Ina fata an gane. Kul, ka ce da su ya Rasulullah, inni nuhitu, ni an hane ni, an a'budu allazina ta'buduna min dunillah, da in bautawa abin da kuke bautawa koma bayan Allah. Kafirai ne suka zo suka nemi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yau in ka bauta ma namu, gobe mu ma za mu bauta wa naka. An gane karatun?
Na'am.
Yau in sun taru sun bauta wa Allah tare, gobe annabi ma wai ya bar musuluncin ya bauta wa gunkinsu.
Na'am.
Sai alaihi salatu wassalam ya ce inni nuhitu an a'budallaha aw an a'budu allazina tad'una min dunillah. Ni an hane ni in bautawa koma bayan wani abu, abin da kuke bautawa ba Allah ba ne, dan haka ni ba zan bauta masa ba. Kamar yadda Allah ta'ala yake ce masa kul ya ayyuhal kafirun, ka gaya wa kafirai ya Rasulullah. Fassaran wannan da wancan duk ɗaya ne, ina fata an gane.
Na'am.
Kul inni nuhitu an abuda allazina tad'una min dunillah, da kuma kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, duk ma'anan su ɗaya ne, ina fata an gane.
Na'am.
Ka ce musu la a'budu, ba zan bautawa ma ta'buduna, abin da kuke bautawa ba, ba zan bautawa gunki ba ni annabi Muhammad.
Na'am.
Kul la attabi'u ahwa'akum, sannan ni ba zan bi soye-soyen zuciyarku ba, son zuciyarku ne yasa kuke bautan gumaka. Idan ni na bautawa gunki, kaddalaltu, ai na zama batacce kenan. Annabi ko ba zai zama batacce ba.
Allahu akbar.
Ina fata an gane. Idan na zama bataccen kuma, wa ma ana minal muhtadin, ni ban kasance daga cikin, ban zama daga cikin waɗanda suka zamanto shiryayyu ba. Ni kuma ni ne mai shiryarwa.
Allahu akbar.
Ina fata an gane.
Na'am.
Manzon Allah shine mai shiryarwa.
Gaskiya.
Allah ya bashi addinin musulunci gaba ɗaya a hannunsa, ya ce ka shiryar, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, domin kai kana shiryarwa ya zuwa ga hanya madaidaici, siratullahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard, ala ila Allahi tasirul umur.
ila siratin
Sannan a wani waje Allah ta'ala yake cewa manzon Allah, Yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Annabi yana kan hanya madaidaici, ina fata an gane.
Na'am.
Hanyar da manzon Allah yake kai a yau shine musulmai suke kai, kuma duk musulmin da ya tabbatu akan hanyar da annabi ya bayar na umarninsa da na haninsa, kamar yadda ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu Abinda annabi ya zo muku na hani da na umarni, in kun bi, ku ne mabiyan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. fakhuzuhu fantahu. Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, ba wai na iya karatu, na iya sallah, ni na bar gemu na da gashan baki na da saje na, ni na iya rawani, ni akwai carbi a hannuna, ni duk abin da kai in ba kai muwafaka da koyarwan annabi kaulan wa fi'lan, wallahi baka dace ba. Shi yasa musulmai waɗanda suke son su samu aljanna kai tsaye, kullum abin da suke tunawa, Allah ka sa mun yi muwafaka da abin da annabi ya ba da umarni.
Yanzu ba kun zo tafsiri ba? A zamanin manzon Allah ba haɗu haka a watan Ramadana an ɗauke shi a matsayin watan tafsiri ba. Amma in musulmai sun haɗu akan haka aikin alkhairi kuma Allah zai ba su lada duk da babu umarni a ciki. Ina fata an gane.
Na'am.
Kamar kai ne ka ce na sunnanta wa kaina duk ranar Juma'a musulmai mutum 50 su zo zan ciyar da su. Ba ce maka kai ba ai. Ciyarwa dai amma yana da kyau, amma kai ka kiyasta wa kanka abin da zaka iya. Ina fata an gane.
Na'am.
To kamar haka shi musulunci yana karɓan duk abu mai kyau. Na'am.
قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين.
Wannan ayan akwai ayoyi da yawa makamancinsu a cikin Alkur'ani.
Na'am.
Wanda kuma bayaninsa yana da yawa.
Na'am.
Kafirai ne suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ƙarshe kafiran nan dai abin da suke nema annabi ya kawo musu azaba in ya isa.
Na'am.
Kul inni ala bayyinatin min rabbi wa kazzabtum bi. Ni ina kan hanya madaidaici, bayyananniyar hanya wanda Allah ta'ala ya bani shi in bayyana wa mutane don su samu tsira. Amma kuna karyata ni. Ma indi ma tastajiluna bi. Bani da abin da kuke so in gaggauta in kawo muku na azaba. Ina fata an gane. Cewa suka yi wa manzon Allah, in dai hanyar nan naka gaskiya ne, abin da kake kiran mutane su bi Allah ɗaya, to mu ba za mu bi ba.
Na'am.
Mun ƙaryata ka. In kuma abin da kake nan gaskiya ne, to azaba ya zo mana. Kamar yadda a cikin Suratul Anfal su da kansu suke cewa Allah ya saukar musu, ina fata an gane.
Na'am.
Allah ya saukar musu da duwatsu, ina fata an gane, ya zamanto musu azaba in Allah ya isa.
وأمطرنا عليهم حجارة يويتنا بعذاب أليم.
To ire-iren waɗannan abubuwan, kafiran da sun fi kowane kafiri na yanzu taurin zuciya. Kafiranmu na yanzu nan ai su munafurci suka iya. Baka ga abin da ya faru a Jos ba?
Na'am.
A cikin satin da ya wuce haka kawai fa aka samu musulmai sama da mutum 40 aka yayyanka su aka kashe su.
La hawla wala quwwata.
Ba abin da suka yi da azumin su. Babu ma kafiran da ba sa son zaman lafiya irin kafiran Jos.
Ajaba.
Ba mu san meye musulmai suka yi musu ba. Na biyu, babu wanda suke ba sa son zaman lafiya irin kafiran, ku kama mun sunan garin, ku ce Kaduna. Na uku, babu wanda ba sa son zaman lafiya irin kafiran da suke Taraba. Kaga wannan jihohi guda uku su ba su sani ba ne. Ku dubi irin yadda musulman Borno, Borno ba cibiyar musulunci ba ne?
Na'am.
Ku duba musulman Borno yadda suka zauna da wanda ba musulmai ba lafiya. Ka zo tsakiyar Borno, kana shiga Cross Mai Dokin nan, Samfatiri za ka hanga. Haka ne ko ba haka ba? Musulmai ko a kwalarsu, yaran musulmai ne ma ranar Lahadi za su ɗauki Kiristan ɗin su kai su, su sauke su, su shiga cocinsu. Ko a kwalarsu musulman Borno. Idan ka tafi kowane ɓangare, kai har akwai Jerusalem a Borno. Ko ba haka ba ne?
Akwai.
Amma musulman Borno lakum dinukum waliyad ne tsakaninmu da su. An zauna lafiya. Kai akwai lokacin da wallahi ina karatu a cikin gari, a lokacin da muke karatu, arniya ce, har yanzu ina neman arniyan nan in taimake ta.
Allah.
Ba a ce musu arna ko Kiristan, to barin gyara ni ma ba sa so ai. Kiristan ce, wallahi da daddare kullum sai ta aje mun abinci.
Allah.
Ka gani musulmi ne almajiri, kullum sai ta aje mun abinci. Kiristan ce. To Kiristan ɗin Borno da musulman Borno yadda suka zauna lafiya, ya kamata Kiristan na Jos da Kiristan na Kaduna da Kiristan na Taraba ya kamata su ɗauki musulmai a matsayin mutane ne, mutanen kirki masu zaman lafiya. Amma ba za ka ji wata biyu uku ba sai wani abu ya faru a Jos. Kwata-kwata kuma wayannan abubuwan ba daga musulmanmu yake faruwa ba, Kiristan ɗin wajen ne.
Na'am.
A faɗi gaskiya, nan mu mutum ko wuta ne yake fita a bakinsa za mu gaya masa gaskiya. Kiristan ɗin Jos su ne ba sa son zaman lafiya.
Na'am.
Nan ka zo anguwannin Bulumkutu, Gomari, ka je Madaganari kan Kristan cib ga sunan suna zaune da anguwansu, ana mu'amala da su ba matsala. Ya kamata mutane su gina zaman lafiya a gidajensu, su gina zaman lafiya a unguwanninsu, su gina zaman lafiya a state nasu, su gina zaman lafiya a society su. Duk abin da za a yi a kasuwanni a yi zaman lafiya. Yanzu Kristan ya isa ya kori musulmi a Najeriya? Bai isa ba. Ko yana so ko baya so, Kristan sai ya ga musulmi a Najeriya. Haka musulmi ko yana so ko baya so, sai ya ga Kristan a Najeriya. Haka Allah ya haɗa ku waje ɗaya, lakum dinukum, kowa sai ya addininsa, kowa sai ya addininsa. Amma mu'amalance, ai husnul khuluq, kyakkyawar mu'amala yana ga kyakkyawan wanda yake da hankali ne. Amma Kristan ɗin Jos ba sa son zaman lafiya. Ina fata an gane. To don haka musulmai su tashi su taya musulmai ƴan uwansu waɗanda ake azabtar da su a wannan wuraren. Sannan kuma mu yi addu'a na alkunut lokacin da 10 na ƙarshe ya zo, kowane masallaci su ringa yin alkunut akan 'yan ta'addan da suka addabi Borno, jejin Borno, da wanda suka addabi Zamfara da Sokoto da Katsina. Za ka ga mutum yana ana dukansa da azuminsa.
Wallahi tallahi.
Tsakanin Kebbi, Zamfara, Katsina,
Sokoto. Sokoto.
Niger, Sokoto, abinda ake yi wa kuma duk musulmai ake wa.
Wallahi.
A hakan ma kuma fastoci wanda ba sa son zaman lafiya sai su je America su ce wai musulmai ne suke kashe Kristan. A ina inda aka kashe Kristan? Ina inda aka kashe Kristan? Kafin a kashe Kristan ɗaya a Najeriya sai an kashe musulmai 1000. Wallahi haka ne. Kwanan nan a Makurdi abin da ya faru kenan. Jiya nake gani a social media, Enugu ne ko? A Enugu ne ina gani shi ma.
Na'am.
Haka kasuwan musulmai ne suka je suna tare hanya, suna dukan mutane haka kawai. To yanzu in Kano ta ɗauka, Katsina ta ɗauka, Borno ta ɗauka, akwai zaman lafiya?
Babu.
To musulmai mu muna son zaman lafiya, amma a cikin Kristan akwai wanda ba sa son zaman lafiya.
Gaskiya ne.
To don haka muna gaya wa gwamnatoci wayanda suke da haƙƙi akan Jos da Taraba da Kaduna.
Lokaci.
A lokacin da El-Rufai yake gwamna, ka san duk mutum rashin kirkinsa akwai kirkinsa a ciki.
Na'am.
El-Rufai lokacin da suka takura wa musulmai, suka yi masa barazanan ba za mu zabi ticket ɗin musulun musulun ba. Ka san da gaba ɗaya ma state ɗin kafirai ne suke Kaduna, suke mulkinsa. El-Rufai da ya tafi sai ya ce mace zan ɗauka.
Deputy gwamna.
Deputy gwamna kuma musulma. Musulun musulun ticket za yi. Shi ya fara wannan. Kafiran suka, Kristan ɗin wajen da ƙarnan wajen suka ce ba za mu zaɓe ka ba. Ya ce ba na son kuriyan ku. Kuma haka ya ci zaɓe. Ina fata an gane. Kamar yadda yanzu lokacin da aka ce za a yi musulun musulun a Najeriya, musulman da ba su sani ba suna ganin mutanen ne aka zaba, ba mutanen aka zaba, musuluncin aka zaba.
Na'am.
An gane ai? Ba Tinubun aka zaba ba, ba Kashim ɗin aka zaba, musuluncin, ticket ɗin musuluncin, tunda abin ya shafi musulunci. Ina fata an gane, shi ake duba, kada musulunci a ce musulunci ne ya faɗi. Wasu Sheikh Yahaya Jingir, wasu suna zaginsa, tsohon banza aka ake ce masa. To ko ka zagi Sheikh Yahaya Jingir ko kar ka zage shi dai, mutum mai furfura, ko aƙidan ku ya zama ɗaya ko aƙidan ku bai zama ɗaya, bai kamata ka zage shi haka ba.
Ko kafiri ne ya kawo.
Sheikh Yahaya Jingir abin da yake nufi da musulun musulun ɗin nan, shi ba mutanen yake dubawa ba, wallahi ticket ɗin yake dubawa. Kada a bawa musulunci kunya yake dubawa. In ba haka ba, shi kar da a bar dai magana.
Akar makallawa.
Wanda aka zaɓe su dan musulunci aka zaɓe su kake tsammani? Ticket ɗin da aka ce musulun musulun, da yanzu Kristan Kristan aka ce, da za ka ga kishin Kristan. Ina fata an gane. To a wannan lokacin a Kaduna, shi El-Rufai sai ce baya son kuriyan duk wanda ba musulmi ba, kuma ya ci zaɓe.
Na'am.
A lokacin ne akwai anguwan da kullum sai an kashe mutum, sai ce idan na ji an kashe mutum a wannan anguwan, ya ce zan yi destroying ɗin anguwan, remove. Da suka ji haka, wallahi har ya gama mulkinsa ba su taba kowa ba. To ko da yanzu da kake jin a Jos ana kashe musulmai, gwamnan su yau da zai ce duk ƙauyen da aka kashe mutum, wallahi za mu sa greda a rusa ƙauyen, shikenan da za a zauna lafiya. Amma akwai munafurci a gwamnatocinsu. Akwai munafurci, shi yasa ba za su faɗi haka ba. Haka a inda wai a arewaci ne wannan ma ake takura musulmai. To Allah ya ɗaukaka addininsa.
Amin.
Lokaci na ga yayi ko?
Yayi.
Gobe za mu tashi akan wannan ayan saboda bayanansa yana da yawa da kuma ayoyi makamancinsa a cikin Alkur'ani, yadda manzon Allah ya gwagwarmaya da kafiran zamanin. Fa jazakumullahu khaira jaza. Allah ya ɗaukaka addininsa, ya karya kafirai da munafukai. Allah ya zaunar da mu zaman lafiya. Allah ya karɓi ibadunmu. Allah muna roƙonka, abin da musulmai za su ci su sha ka hore musu. Wani ma abin da yake damunsa kayan sallah ne, Allah ka bashi.
Amin.
Rangayin yau wani yanzu kawai shi damuwansa kayan sallah ne. To Allah ya baka kayan sallah.
Amin.
Eh, Allah ya ba wa duk kowa bukatansa na alkhairi. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala da wannan ni'ima. Allah ya sa mu muna daga cikin masu yin wannan ibadan. Allah ya karɓi ibadunmu.
Na'am.
Marasa lafiyan mu Allah ya ba su lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Na'am.
Bana karamakallah, mai martaba ba addu'a wai wani yana tunatarwa ne.
To wani yana tunatarwa ba a yi wa mai martaba addu'a.
Da Chief Imam.
To ba su aiko abin sadaka ba ne ai.
Allahu akbar. Na makaramakallah.
To Allah ya ba wa Borno zaman lafiya. An ce Borno ai su ne a yake nufi ai.
Wai An sabar musu ne, akramakallah.
To an saba, to gobe za mu yi musu addu'a.
Na Makaramakallah.
Eh, tunda kun tunatar. Addu'ar mu ƴan uwa, a ci gaba da ba da adadi.
Amin.
La haula miliyan 100, hasbunallahu miliyan 100, la ilaha illallah miliyan 100, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar miliyan 100, salatin annabi miliyan 200, Qur'ani sauka 124 ko?
114.
114.
Na'am.
To wannan duk za mu yi su ne ma mu wanda muke yi da duk wanda zai shigo Jami'ur Rasul yana cikin addu'ar.
Alhamdulillah.
Masu zuwa tafsirin mu da kuma musulmai na gari wanda suka ba da adadin, kowa yana da yara da jikoki ai. Wani almajirai ne da shi. To kowa zai sa niyansa akan Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin.
Kuma Allah ya yawaita mana arziki da albarka. Kuma Allah ya ɗauke mana cututtuka da wahaloli. Wannan shine niyyar mu a kowane shekara. Za mu yi shi kuma insha Allah ranar khatama za a cire adadin.
Alhamdulillah.
Eh, akwai lamban waya da za a bayar, kowane adadi sai a tura. 1000 ma in kai ka tura, istighfari ne, la haula ne, dukkan ringa tura, kowa ya ringa turawa. A haka za mu tara wannan adadin insha Allah. Eh, lamban da za ai kai zaka ba da lamban ka ai. Eh, za a yi addu'a, zaka ba da lamban ka sai a bayar. Ka ji ba?
Na'am.
Lamban shehu za a bayar. Eh, a ba wani shawara, wannan umarni ne mutlaki.
Allahu akbar.
Kun ji ba?
Fatiha.
Lamban shehu za a bayar.
Fatiha.
Shine zai tara mana adadin na abin nan.
Akwai masu wanda suka zo daga nesa, ya addu'a karmakallah.
Na sallah. To akwai wanda suka zo daga nesa, Allah ya biya mana bukatunmu da nasu gaba ɗaya.
Amin.
Allah ya ɗauke mana wahaloli.
Amin ya rabbal
Kowa akwai abin da yake ransa yana damunsa, Allah ya yaye masa.
Amin ya rabbal
Kowa akwai abin da yake nema a gurin Allah, Allah ya bashi.
Amin.
In dai na alkhairi ne.
Amin ya rabbal alamin.
Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala Muhammadin wa alihi wa sallim.